صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القائل: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوآها فأدها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraro mu wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan muka manta ba har yanzu dai muna nan a cikin hadisin mai suna Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda Imam Ibn Rajab ya rubuta. Wanda idan muka manta ba har yanzu muna nan a hadisi na tara, alhadisi tasi, hadisi na tara a cikin Arba'un Nawawi. Cewa an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Cewa alhadisu tasi, hadisi na tara kenan a cikin wannan littafi mai suna Arba'un Nawawi. An Abi Hurairah ta awaito daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr, bi ma'ana shine Abdurrahman dan Sakhr radiyallahu anhu, yardan Allah ya tabbata gare shi. Qal ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inji sayyidina, inji Abu Hurairah ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul yana cewa: ma nahitukum anhu fajtanibuhu, cewa abin da na hane ku kwana kan shi, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu, abin da kuma na kasance na umarce ku da shi ku zo min da shi ko gwada ikon ku. Don fa inna ma ahlaka allazina min qablikum kasurat masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Rawahu al-Bukhari Muslim. Cewa abin da kuma na umarce ku da shi ku zo min da shi ko kuɗin ikon ku, kar ku tambaye tambaye, ha to ya za ku yi ki kaza na ko ku yi kaza, to ta ina a daɗe ne a kar ku yi wannan tambaya, ko ku shuga bakin ku, ku dai ku yi ƙoƙarin ikon ku. Domin abin da ya lakar da wayanda suka zo kafin ku su ne yawan tambayan su, tambaye tambaye kan mene su ta tambaya. Wakti tafim ala anbiya'ihim, da saɓawan su bisa ga annabawan su, ko kawai su dina. Amma ku daina tambaye tambaye akan abin da bai da fa'ida. Kuwa to a taƙaice kafin mu shiga kai tsaye cikin wannan hadisi na tara, za mu ɗan ji taƙaitaccen bayani a game da wanda ya rawaito wannan hadisi. Sannan kuma za mu ji a shekarar da aka haifi shi Abu Huraira, da kuma asalin sunansa, da dalilin da yasa ake kiransa da Abu Huraira, sannan kuma da musuluntansa, da kuma dalilin da ya sa ma ya musulunta, da dalilin da ya sa ya fi kowane sahabi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawan hadisai, da kuma haddace abu da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a ƙarshe kuma ji wafatinsa. Wanda to da farko dai a taƙaice sunan Abu Huraira asali da kafin ya musulunta, kafin ya bi addinin musulunci, da ana kiran Abu Huraira ne da Abdushams. Bi ma'ana cewa bawan rana ake kiran shi da shi kafin ya musulunta. Laƙabi kuma sai ana mishi laƙabi da cewa Abu Aswad, ma'ana cewa baban baƙaƙe ko baban duhu. Laƙabin da ake mishi da shi kenan, shi Abu Huraira kafin ya musulunta. Amma ko tun da ya musulunta ya zama na cewa ana kiran shi ne da Abdurrahman. An canza wannan Abdushams ɗin, yanzu Abdu ne, bawa ne na Allah da Rahman, ba na Shamsu ba. Laƙabi kuma Abu Huraira ake ce mishi, ba Abu Aswad ba.
Abu Huraira ake ce mishi. Mun ce za mu ji kuma dalilin da yasa ake kiransa da wannan Abu Huraira. To dalilin da yasa ake kiransa da Abu Huraira shine akwai wata rana da Abdullahi bin Rafi ya zo gurin Abu Huraira ya tambaye sa cewa, ya Abu Huraira, wai menene dalilin da yasa ake kiranka da Abu Huraira? Yana so shi ya ji labari, ya ce, ya Abu Huraira, me yasa ake kiranka da Abu Huraira ne? Mene dalili? Shi yana so ya ji hujja. Sai Abu Huraira ya ce min dalilin da yasa ake ce min Abu Huraira shi haƙiƙa ni ina da wata mage, wanda wannan magen komai nake da ita, in yi wasa da ita, in je can da ita, in yi nan da ita, menene menene duk da ita nake yi. To yan aga nake mu'amala da ita, tuntuni ki santa aka zama ana ce min Abu Huraira. Yin aga nake ni da wannan mage kenan. Yace dalilin yasa ake ce mishi Abu Huraira kenan. Sannan kuma mun ji cewa dalilin da yasa ake kiran shi da haka. Dama shi Abu Huraira a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kasance bai aure ba. Bai aure ba shi. Saboda ya kasance yana da cikin ɗaya daga cikin ashabu sifa. Kuma in dai ka zama kana cikin ashabu sifa masu zama a dakalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka ce kai aure an san cewa zaman gida sai ya tare ka. Za ka je a ce wannan ya faru da shi kaza, a zo a yi kaza, kaga gida ka zo na ka dinga zuwa dai kana dawowa. Amma shi ya zama ne cewa ya zamo cikin ashabu sifa masu zama a dakalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani sana'a da suke yi, wai balantane ce za su je kasuwanci, ba su hannun su. Su ko menene ta kai ta kai suna nan dakalin gidan manzon Allah. In sadaka aka kawo, manzon Allah zai ce a kira ashabu sifa a rarraba musu. Su ko yunwa ce fa in ta kai ta kai za su iya sa dutse in ta lotse cikin, sa dutse su kulla da igiya. In sun kulla da igiya take dai ɗan girma girma ba ya lotse haka ba. Haka su wayannan ashabu sifa sun kasance suke. Amma su zama a dakalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kai ta kai ne kai. Ko wata rana, domin cewa wata rana akwai ranar da Abu Huraira yana zaune a dakalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yunwa kai ta faɗo mishi. Yunwa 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 ya keji, ya rasa dai domin yunwa. Cikin shi ya lotse, ya sa dutsen ya kulle, ya sa dutse ya kulle da igiya don cikin ya ɗan girma girma haka. Amma fa ya rasa zai da wannan yunwa. Ba za su zo suna roƙon mutane ba su ce, dan Allah wannan taimaka min da kaza. In dai suka tsaya ka gane suna jin yunwa ka ba su, ba dai su ce ba mu ba waɗan mana. A'a, in ka gane yanzu ka ga mutum ya yaka, zaka ce Allah sarki ka ɗan ban Allah so ka in taimake ka in baka, ka gane. Amma su in ka gane to ka ba su za su amsa. Amma in baka gane ba za su ce wai ka ba su ba. To domin akwai ranar da Abu Huraira shi ma ɗin wannan yunwan ta taɓa kama shi. Yayye a ƙarshe dai kawai haka ya fito bakin hanya ya tsona, yana jiran wa zai gane yunwa yake ji. Zai faru sai ga Sayyidina Umar ya zo zai wuce, Sayyidina Abubakar zai wuce. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ma Abu Huraira, a ya Abu Huraira, ya Abu Huraira, kai ko me zo da kai haka a bakin hanya? Abu Huraira ce, ya Abubakar, ai wani aya ne ta makale mun na rasa ya zan tuno ta. Sai ya ce mishi, a to da mun kila zan iya ganewa. Sai kai ɗan mishi ya ɗan jawo shi kai wata aya dan dai ya nuna mishi kai ayan ce dai. Sai Sayyidina Abubakar sai ya tuna mishi, sai na gudu Allah ya tafi. Ya ce mishi yunwa yake ji ba. Shi kuma Sayyidina Abubakar bai gane cewa yunwa Abu Huraira yake ji ba. Sai na biyu Sayyidina Umar ya zo, shi ma ɗan da ya ƙara gamuwa da shi, ya ce, ya Abu Huraira, ya kai ka zama a bakin hanya haka? Sai ce, ai Sayyidina Umar wata aya ce ta ƙara maƙale min. Ya ƙara ce mishi a wata aya ce ta maƙale mishi. Ya ce a ta kawai an ko iya gane ta nima ɗin. Ya za mishi kai da wata aya. Ya ƙara ce mishi ce ta na gode, na gode. Shi ma bai gane da yunwa yake ji bai tafi. Na uku ga shugaba jagoranmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da zai wuce, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Hurairah a zaune a hanya. Ya ce mashi, Abu Hurairah, me zaunar da kai a bakin hanya? Ya Rasulullahi, wallahi wata aya ce ta ɗan ƙaliman na rasa ya take. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata aya ce ya Rasulullahi? Allah ce, na gane wannan ayan kawai. Abu Hurairah, manzon Allah ya gani shi na jin daɗi cewa ya gane cewa manzon Allah ya gane abin da yake ji. Manzon Allah yana shiga cikin gida ya ce matan shi cewa, shin akwai abinci? Ga ce, ai ya Rasulullah, ba komai, amma dai sai da ɗan wani kindirmo da aka kawo na sadaka. Sai manzon Allah ce a kawo shi. Haka aka kawo wannan kindirmo a ƙwarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Hurairah cewa ya kira ashabu sifa. Ai shi Abu Hurairah ya zata cewa ba shi ke jin yunwan ba. Manzon Allah shi ya kuma shi wani yanzu ya ga an ce a kira ashabu sifa. Sai ya ce, ai shi a ganin shi ya sha shi kaɗai za a ba. Sai je kira su. Ya ga to dai me zai faru ta yan dai ba a ga abun ya faru, ya ce bari dai ya je kawai. Ni kira su cewa manzon Allah yana kiran ku. Suka zo. Suna zuwa suka zo na sai manzon Allah ya ba Abu Hurairah wannan kindirmo a hannunsa ƙwarya. Ya ce, iskil qaum ya Abu Hurairah. To shayar da su ya kai Abu Hurairah. Ta Abu Hurairah ya ga, Hurairah shi ya sha zai sha ne shi kaɗai a bashi. Sai ga an ce ba su ya kai wa kokowa da zai ba ni foko. Mutum shi gashi yana bashi na foko ya sa a kai, yana sha yana sha. Abu Hurairah yana ɗan leƙa kada ya ga ko ya ƙare, yana ɗan leƙa kada fa ya shanye shi, don ba shi ke jin yunwa fa. Yana ɗan leƙa shi da rawan idon shi. Da mutumin nan ya sha ya sha ya sha ya sha, ya ba Abu Hurairah. Abu Hurairah ɗauka ya ba mu na kusa da shi. Shi ma ɗin ya sha ya sha ya sha. Kai, Abu Hurairah ce ya ɗan leƙa shi ma dai ya gani. Haka kowa sai da ya sha ya sha ya tam. To Abu Hurairah ya ansa ya wa alhamdu, ba abin da ya ƙagu ba abin da ya ƙaru. Yanda yake haka yake. Sai manzon Allah ce, to ya rage? Abu Hurairah ya ce, ya Rasulullahi, anta wa ana, kai da ni ne muka rage. Bai ce ni da kai ba, sai ce kai da ni ne ya Rasulullahi. Allah sai ce mishi sha. Ai da Abu Hurairah ya ɗaga wannan ƙwarya ya sha ya sha ya sha. Kai sai zukun a ce na sha kai sai yake ce ya Rasulullahi. Allah ce ƙara, ya ƙara ƙwalƙwala ya sha ya sha ya sha. Sai ƙara jin kunya a ce na da sha, ya ƙara sauke shi ya ce ya Rasulullahi gashi. Na Allah ce zid ya Abu Hurairah, haka ya ta yi zid zid. A ƙarshe ce, ya Rasulullahi, ciki na ba wani safarin ko guri kaɗan wanda zan iya ƙara sha, ya cika tam tam. Ko ba ka shanye shi. To da tofin da manzon Allah ya a cikin shi. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa, sai ya sha kuma sai ya ƙare kaɗan. Fa haka su ashabu sifa suke kyauta ne manzon Allah ko sadaka yake so a kira su abubuwa su. To haka Abu ya zama cewa a lokacin da manzon Allah ya kiraye bai da mata. Amma ko bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi aure, ya auri wata mata mai suna Busratu bintu Gazwan. Ita wannan mata Busratu bintu Gazwan ya yi farin ciki da Allah ya bashi ita. Farin ciki ya gode ga Allah. Don cewa fa shi Abu Huraira shi ne mai aikin wannan Busratu, shi ke mata aiki da ibo ruwa ne, aikin mini shi ne ke mata. In za ta hau raƙumi ko doki, shi fa zai zuƙunar da raƙumin. In ta hau ya miƙar da shi, shi yana ƙasa yana riƙe linzami yana ja. In ta je inda za ta je zuƙunar da raƙumin ko dokin ta sauka, shi kuma yana ƙasa. Ta je inda za ta je ta dawo ta ƙara hawa, shi kuma yana ƙasa. Ya bayan ya miƙar da doki, riƙe linzami haka yana da aiki ta shi ke mata. Sai ta ce wancan wancan ya ɗauko mata wannan haka yake mata aiki. Amma ƙarshe kuma Allah ya bashi ita. Ai murna fa ya ji daɗi, ya ji da Allah ya bashi ita kuma ya gode wa Allah. Ya kabbara. Domin cewa akwai wata rana da Abu Huraira wani mutum kawai cikin dare ya ji ana takabbara, ana takabbara, ana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya rasa wakin wannan kabbaran shi dai. Mutum ne ya ce shi ya buga kare zo ya ji cewa wake kabbara nan da daddare. A kabbaran tuwa ne, a wane kabbara da daddare ko? Ya fito yana bumburge, yana bumburge, bai san wane ne ba. Yana zuwa daidai gujin muryan Sai ga ɗan bawan Allah bai san wani ba. Sai kai ko wane ne anan kana ta kabbara da daddare? Sai Abu Hurairah ya ce ana Abu Hurairah, ni ne Abu Hurairah a nan guri na ta maka Allah kabbara. Saboda me yasa da daddare kana ma Allah kabbara? Ce a saboda ni'imar da Allah ya mini, ya aura mun mata Busratu ta bani ita. Muna gode ma Allah don cewa da ni ne dan aikinta. To da ba dan addinin musulunci kawwa ma baya za a ce haka. Kawwa ma ne addinin musulunci. Ni kuma yanzu na zamo imama, ni ne shugaba. Bayan da na zamo ajira, ni dan aikinta ne. Ni shi Abu Hurairah, amma yanzu ni imama ne. Da farin ciki kawai ya ta ji Abu Hurairah abin da Allah ya mishi. To haka ya kasance a lokacin ne bayan wafatin manzon Allah ne aure. Kuma cikin ikon Allah da ya aure ta, ta haifa mishi ƴaƴa irin su Abdurrahman, sunansa kenan aka sa mishi bayan ya musulunta Abdurrahman. Ta haifa mishi ɗan Abdurrahman da irin su Bilal da irin su Muharrar. To har da ƴar mata mace, wanda ƴar nan ta mace ita ce ta auri Sa'id bin Musayyib. To shi ma Abu Hurairah kasance ya aure bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka mun ce za mu ji kuma dalilin shekaran, za mu ji kuma shekaran da aka haifi Abu Hurairah. To hakika an haifi Abu Hurairah ne a shekara ta 6 kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an haife shi ne da shekara 6 sai aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Hurairah. To wanda kuma duk da hakan Abu Hurairah kasance ya jinkiri gujen musulunta, ya jinkiri kafin ya musulunta. In cewa shi bai musulunta ba Abu Hurairah har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, sannan ne Abu Hurairah ya zo musulunta. A shekara kuma ta 7, lokacin da za a yi yaƙin Haibara, Abu Hurairah ɗan uwansa Tufail bin Amr Tausi da aika wasiƙa gare su lokacin da za a yi yaƙin Haibara, bisa ga cewa ya kai ɗan uwana Abu Hurairah, ka zo ka musulunta, ka bi addinin musulunci, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wasiƙa nan ta zo gurin shi bai tsaya cewa wani wannan ma zai ce ma haka, bai tsaya wannan wata watan ba, sai ya amsa kawai furta kalmar shahada. Bai tsaya wata wata ba, ai malam yana musulunta furta kalmar shahada shi Abu Hurairah ya shirya ina shi ina shi komai na shi kawai ya hau abin hawa, yana tafiya yana tafiya yana ƙara kawo garin Madina daidai, sai ga gashi an gama shirya kawai yaƙin Haibara za a ci. Zai tsaya ne ya ce sai an dawo, ai kawai sai ya shiga cikin runduna da shi aka je aka yaƙi, aka dawo bayan musulunci ya natsa ran shi. Ai kuma ai shi kenan ya koma garin Makka wajen mahaifiyar shi, sai fa ta musulunta ita ma ɗan. Ya je gurin mahaifiyar shi ta musulunta, ta bi addinin manzon Allah, ta furta kalmar shahada. Mahaifiyar shi ta faɗi, ta a ganin ta cewa yana fata mata ne ita ɗanta, yana neman mata shiriya ta yi ta ita kuma tana ganin yana takura mata, yayyayi da ita ta faɗi a wannan lokaci. A ƙarshe ma ta fito su kalmomi marasa daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ƙi ba musulunta. Abu Hurairah bai ji daɗin hakan da ta yi ba, ya koma garin Madina yana zubar da hawaye yana kuka kan abin da mahaifiyar shi ta yi. Ya koma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, to ya Rasulullahi ga shi ga abin da mahaifiyana ta yi. Ya Rasulullahi ko ga Allah bisa ga mahaifiyana ta shirya zuciyanta, ta shirya ta gane hanya na gari ta bi addinin musulunci. Sai manzon Allah ya roƙa Allah cewa Allahumma ahad umma Abu Hurairah. To tun da manzon Allah ya roƙa Allah, Allah ya shiryi maman Abu Hurairah. Tun daga nan Allah ya amsa addu'a. Mai tsaya cewa kai wani addu'a da yanzu addu'a ce yanzu za ka karɓa wai zai jira, a'a ana yin wannan addu'an kai Abu Hurairah zai ƙara hawa hanya. Yana zuwa kawai ya sauka akan abin hawansa, je ko ya shiga ɗaki. Dama da ba ka suke ba, ƙofa abu da ake barin ƙofa wanda zai shiga ko ya shiga. To amma yana zuwa zai salama kawai ya faɗa ɗaki.
Sai ga an kula ɗaki, sai ce ga canji, an ƙara canza kuma. Ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, da ta tabbatar da shi ne sai ta zo ta buɗe. Tana buɗewa ya ganta ta sa kaya har can ƙasa, ta sa wani lulluɓi har ƙasa. Ta ce ta furta kalmar shahada. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.